Assalamu alaikum mai saurare, barka da sake kasancewa tashar Kundin Wasanni TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai bamu ƙwarin gwiwa, sannan kuma hakan zai baka damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa tashar Kundin Wasanni TV da kake yi. Zuwa yanzu za mu wuce a cikin labaran namu kai tsaye, inda za ka ji cewar ƙungiyar Manchester United na sa ido kan yanayin ɗan wasan baya na ƙungiyar Bayern Munich De Ligt, cewar jaridar Mirror. Jaridar dai ta Mirror ta bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 24 baya cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar Bayern Munich ke la'akari da su a wannan kakar, kuma zai iya barin ƙungiyar ta ƙasar Jamus a lokacin bazara. A baya an ruwaito cewa ƙungiyar Manchester United tana zawarcin ɗan wasan bayan na ƙasar Holland lokacin yana aiki ƙarƙashin kocin ƙungiyar Manchester United na yanzu, wato Erik ten Hag, a lokacin Erik ten Hag yana jan ragamar ƙungiyar Ajax. De Ligt har yanzu yana da fiye da shekaru 3 a kwantaraginsa, wanda hakan ya nuna cewa ƙungiyar Manchester United za ta biya kuɗi mai tsoka domin cimma yarjejeniyar ɗaukarsa. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid na son fitar da ɗan wasan tsakiya Arda Güler zuwa zaman aro a bazara, inda ƙungiyar Bayer Leverkusen da ƙungiyar Tottenham suka nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan, cewar jaridar Sport. Rahoton ya ci gaba da cewa ɗan wasan mai shekaru 18 baya samun isasshen mintunan buga wasa a ƙungiyar ta Los Blancos. Rahoton ya ce Tottenham da ƙungiyar Bayer Leverkusen za su yi sha'awar ƙulla yarjejeniyar ɗaukar aron ɗan wasan, yayin da ƙungiyar AC Milan kuma ke neman yiwuwar ɗaukar Arda Güler bayan nasarar da Brahim Diaz ya samu a matsayin aro na kaka 3 tare da ƙungiyar ta ƙasar Italiya. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona a shirye take ta fara yunƙurin ɗaukar Xabi Alonso a matsayin kocinta na gaba, da fatan za ta iya ƙulla yarjejeniya kafin ƙungiyar Liverpool ta ƙulla yarjejeniya da kocin na ƙungiyar ta Bayer Leverkusen. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid ta tabbatar da Jude Bellingham ya samu rauni a idon sawunsa a wasan da suka doke ƙungiyar Girona da ci 4-0 a ranar Asabar. Bellingham, wanda ya zura ƙwallaye biyu a fafatawar da suka yi, an fitar da shi ne dab da za a tashi a filin wasa na Santiago Bernabeu bayan da ya yi ƙorafi akan raunin da ya samu a idon sawunsa, inda Brahim Diaz ya maye gurbinsa. A halin yanzu ƙungiyar Real Madrid ta tabbatar da sakamakon gwajin lafiyar Jude Bellingham, inda ta bayyana a cikin wata sanarwa cewa bayan gwaje-gwaje da hukumar kula da lafiya ta Real Madrid ta yi wa ɗan wasan a yau, ɗan wasan mu Jude Bellingham ya kamu da rashin lafiya a idon sawunsa na hagu. Duk da cewa Real Madrid bata bayar da wani ƙayyadadden lokacin da raunin zai ɗauka ba kafin ya warware, amma rahotanni daga ƙasar Spain sun nuna cewa mai yiwuwa ɗan wasan ba zai wuce ya yi jinyar makonni 3 ba. Wasan Los Blancos a gasar cin kofin zakarun Turai zagaye na biyu a gida, inda za ta kara da ƙungiyar RB Leipzig a ranar 6 ga watan Maris ne ake sa ran ɗan wasan zai iya dawowa. Jude Bellingham zai rasa buga wasan farko tsakanin ƙungiyar Real Madrid da ƙungiyar RB Leipzig a wannan Talata, sannan kuma zai rasa wasan da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar Rayo Vallecano a ranar Lahadi mai zuwa. Ƙungiyar da koci Carlo Ancelotti yake jagoranta za ta karɓi bakuncin Sevilla a ranar 25 ga watan Fabrairu, sannan kuma za su buga wasa da ƙungiyar Valencia a ranar 2 ga watan Maris kafin dawowar Jude Bellingham. Jude Bellingham dai wasa ɗaya ne bai buga wa Real Madrid ba a wannan kakar sakamakon raunin da ya samu tun lokacin da ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar Borussia Dortmund. Wasan kuma shine wasan da Real Madrid ta doke ƙungiyar Valencia da ci 5-1 a watan Nuwamba. Jude Bellingham ya zura ƙwallaye 20 kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye 8 a wasanni 29 da ya buga wa ƙungiyar Real Madrid kawo yanzu. Har ila yau, Real Madrid ɗin za ta rasa ɗan wasanta na baya Antonio Rudiger a wasan da za ta kara da ƙungiyar RB Leipzig bayan ya samu rauni a cinyarsa a wasan da suka yi da ƙungiyar Getafe, yayin da David Alaba ba zai buga sauran kakar wasa ta bana ba bayan da ya samu rauni a gwiwa, amma Eder Militao da Thibaut Courtois na iya dawowa daga Da suka samu kafin ƙarewar wannan kakar wasan nan. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Rodrygo, ya bayyana cewa zai yi sha'awar taka leda tare da Kylian Mbappe idan Mbappe ya koma ƙungiyar Real Madrid daga ƙungiyar Paris Saint-Germain a wannan bazarar. Rahoton ya ci gaba da cewa kwantaragin Kylian Mbappe a Paris Saint-Germain zai ƙare ne a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma har yanzu bai yanke shawara akan makomarsa ba. Jaridar 90 Min ta fahimci cewa Kylian Mbappe yana da wata yarjejeniya tsakaninsa da shugaban kulob ɗin na Paris Saint-Germain, wato Nasser Al-Khelaifi, wadda take bayyana cewa shugaban ƙungiyar shine zai kasance na farko da zai san hukuncin da ɗan wasan zai yanke da zarar ya yanke hukuncin idan har zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta PSG ko kuma ba zai ci gaba da zama ba. Majiyoyi kuma sun faɗa wa jaridar 90 Min cewa Paris Saint-Germain sun natsu game da halin da ake ciki domin za su samu euro miliyan 80 na allowance ɗin Kylian Mbappe, kuma za su iya amfani da wannan kuɗin don maye gurbin Kylian Mbappe wajen ɗaukar ko dai Marcus Rashford na ƙungiyar Manchester United ko kuma Victor Osimhen na ƙungiyar Napoli ko kuma Benjamin Sesko na ƙungiyar RB Leipzig. Rodrygo ya ci gaba da cewa idan har Kylian Mbappe ya zo ƙungiyar, tabbas zai taimaka mana domin yana ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasa a duniya. Ina son in yi wasa da mafi kyawun 'yan wasa ba shakka, amma ba zan iya yin ƙarin bayani akan batun zuwan Kylian Mbappe ba. Wannan dai ba shine karon farko da Rodrygo ya goyi bayan Real Madrid wajen siyan Kylian Mbappe daga ƙungiyar Paris Saint-Germain ba, domin a bazarar da ta gabata Rodrygo ya yi magana game da Kylian Mbappe lokacin da aka tambaye shi game da yiwuwar taka leda tare da Harry Kane, wanda ya koma ƙungiyar Bayern Munich daga ƙungiyar Tottenham a kasuwar musayar 'yan wasan da ta gabata. Rodrygo ya ba da amsar cewa a Real Madrid abin yana da sarƙaƙiya, kullum ana yaɗa jita-jita, kuma a bana an yaɗa jita-jita game da Harry Kane. Dan wasan ya ci gaba da: "Lokacin da na koma ƙungiyar Real Madrid, na ji an yi ta maganganu game da zuwan Paul Pogba, don haka ba ni da wani bayani, sai mun jira mun gani. Tabbas ina fatan Kylian Mbappe zai zo Real Madrid domin zai taimaka mana sosai, tauraro ne na gaske, amma a gaskiya ba mu san komai game da yiwuwar zuwansa ba." Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain ɗin dai tana auna yiwuwar zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar AC Milan, Rafael Leao, yayin da ake sa ran Kylian Mbappe zai bar ƙungiyar a bazara a kyauta zuwa ƙungiyar Real Madrid. PSG na neman maye gurbin ɗan wasan gaban na ƙasar Faransa. Majiyoyi sun gaya wa jaridar ESPN cewa sun gano Rafael Leao mai shekaru 24 a matsayin ɗan wasan da ya kamata Paris Saint-Germain ta ɗauka idan Kylian Mbappe ya tafi. Kuma jaridar Calcio Mercato ta yi iƙirarin cewa Rafael shine babban burin ƙungiyar Paris Saint-Germain na yanzu. Kuma ƙungiyar ta Paris Saint-Germain ta yi zawarcin Leao a bazarar da ta gabata bayan tafiyar Lionel Messi da Neymar, amma bata samu damar ɗaukar ɗan wasan ba, musamman saboda Kylian Mbappe ya zaɓi ci gaba da zama a ƙungiyar ta Faransa. Sai dai kuma ganin yadda yanayin Kylian Mbappe ke shirin canzawa, PSG za ta iya zawarcin ɗan wasan a lokacin da aka buɗe kasuwar musayar 'yan wasa, duk da cewa har yanzu babu wata alaƙa tsakanin ƙungiyar da kuma ɗan wasan, wato Rafael Leao. Ɗan wasan na ƙasar Portugal ya jajirce a kakar wasan da ta gabata, inda ya zura ƙwallaye 16, sannan ya taimaka aka zura wa ƙwallaye 15 a dukkanin wasannin da ya buga. Leao ya zura ƙwallaye uku ne kawai a gasar Serie A a bana. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar Newcastle United, Bruno Guimaraes, ya yi watsi da raɗe-raɗin da ake alakanta shi da barin ƙungiyar Newcastle United, inda ɗan wasan ya jaddada cewa yana da niyyar zama a kulob ɗin na tsawon lokaci. Ɗan wasan na ƙasar Brazil ɗin ya koma Newcastle United ne daga ƙungiyar Lyon kan kuɗi fam miliyan 40, duk da cewa manyan ƙungiyoyin Turai da dama sun nuna sha'awar su a kansa. Tun lokacin da ya koma kulob ɗin a shekarar 2022, Guimaraes ya kasance yana nuna hazaƙa a Newcastle United, inda ya jagoranci kulob ɗin zuwa matsayi na huɗu a kakar wasan da ta wuce da kuma samun tikitin shiga gasar zakarun Turai a karon farko cikin shekaru 20 da ƙungiyar ta Newcastle United ta yi. Guimaraes yana samun sha'awa daga ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Liverpool, yayin da jaridar 90 Min ta fahimci cewa Real Madrid, Manchester United da ƙungiyar Chelsea duk a baya sun nemi ɗaukar ɗan wasan na tsakiyar. Rahoton ya ci gaba da duk da cewa ɗan wasan na ƙasar Brazil ya sanya hannu kan sabuwar yarjejeniya ta shekaru 5 da ƙungiyar ta Newcastle United a watan Oktoban da ya gabata.
Gabata, amma jita-jita ta ci gaba da wanzuwa kan makomar Guimaraes bayan da aka bayyana cewa za a iya tilastawa ƙungiyar Newcastle United sayar da 'yan wasa domin gujewa saɓa ƙa'idojin kuɗi. Guimaraes ya shaidawa jaridar Sky Sports cewa, "Wani lokaci mutane suna magana sosai game da ni, amma ni kuma ina magana sosai game da ƙwallon ƙafa. Ina matuƙar farin ciki a wannan ƙungiyar ta Newcastle United." Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar Lyon kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar Arsenal Lacazette yana jan hankalin ƙungiyoyin Saudi Arabia da ƙungiyoyin ƙasar Amurka. Ɗan wasan mai shekaru 32 ya zura ƙwallaye 11 a wasanni 18 da ya buga a gasar Ligue 1 a kakar wasa ta bana, wanda hakan ya sanya ƙungiyoyi a gasar Saudi Arabia da gasar Amurka ke burin ɗaukar ɗan wasan. Lacazette ya sanya hannu a takarda akan yarjejeniyar shekaru 3 da ƙungiyar ta Lyon lokacin da ya sake komawa kulob ɗin a shekarar 2022, kuma wannan neman da ake masa zai iya sanya matsin lamba ga ƙungiyar ta Faransa. Mai saurare, ƙarshen labaran namu da muke ɗauke da su a yanzu kenan. Ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin labaranmu na gaba.
Wilshere looking for Ozil, central position. He's got Ramsey there as well inside the box. Aaron Ramsey right hand side looks to chip it towards Welbeck. It's company clear only as far as Wilshere. Michael for Alexis!